KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
A gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ba 60 ba, ya samu 90% a cikin abubuwan da ya gudanar. Gehen ilimi, kowa ya sani jihar Kebbi an inganta karatun talakawa. Gwamnatin Ƙaura sai ya yi gwamna shekara 8 ya ƙare, ya aza wani gwamna ya yi shekara 8 ya ƙare, ba a san adadin da zai iya ɗauka a cikin jihar Kebbi yana siyasa ba.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, kuma kamar yadda muka saba karɓar bakuncin a ɗaiɗaikun jama'a, 'yan siyasa da ma masu faɗa aji a cikin gwamnatin jihar Kebbi da kuma sassa daban-daban. Yau Allah mai kowa mai komai makaddara al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin wasu baƙi, ba ma na jihar Kebbi ba, na daga jihar Sokoto. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin mu, bari haɗa ku da shi ya gaisa da ku kuma ku ji wane ne wannan bakon namu wanda ya zo daga Sokoto.
Assalamu alaikum rahmatullah, al'ummar jihar Kebbi. Sunana Mahmud MD daga jihar Sokoto. Na zo ne jihar birnin Kebbi domin in bayyanar da irin abubuwa na cigaba waɗanda mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu muke ganin yana yi. Mu ba 'yan Kebbi ba ne, mu 'yan Sokoto ne, amma muna ganin irin ƙoƙari da ayyukan alkhairi waɗanda mai girma gwamna ke yi.
Mahmud MD daga Sokoto kenan, wanda ya ziyarce mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television, inda za mu tattauna da shi a taƙaice, kuma ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci don jin yadda za mu tattauna da shi insha Allah. Mahmud MD, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
Yawwa, ranka ya daɗe mai gabatarwa, barka.
A matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya, sannan mawaƙi daga cikin mawaƙan jihar Sokoto, gashi Allah ya kaddara ka ziyarci a jihar Kebbi kuma ka sake ziyartar Ƙauran Gwandu TV da ke nan birnin Kebbi. Mun sani cewa ayyukan alkhairi na sassa daban-daban, ba iya jihar Kebbi kaɗai ba, jihohin Najeriya baki ɗayan suka, kowanne gwamna ya kasance haziki ne mai yin abin alkhairi ne a jiharsa, to jihohi na Najeriya gaba ɗaya za su ji. A labarin me kuke ji game da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma wani irin ayyukan alkhairi kuke gani wa idonku wanda ku karan kanku jihar Sokoto zai iya zama abin ayaba?
Dalijan, ai abubuwan da mai girma gwamnan Kebbi kai ba ɓoye suke ba, ai bayyana suke, saboda ina mai tabbatar ma da ba wai jihar Sokoto ba, duk jihohin da an Najeriya babu inda ba a ganin irin ƙoƙari da ayyukan da mai girma Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu kai. Misali, akwai abubuwa da dama kamar irin ga yadda muke gani mu don ganau muke, mu ba wai ji mun kai ba, mun gani kuma mun tabbatar suwa don mun ga ya tafi wurin. Local government ɗin jihar Kebbi gaba ɗai babu inda mai girma gwamna bai bada ayyukan tituna ba, babu inda mai girma gwamna bai bada kwangiloli na gina rijiyoyin murtsatse na ruwa ba. Gehen ilimi, kowa ya sani jihar Kebbi an inganta karatun talakawa, saboda in ka kula ma makarantun nan gwamnati yanzu jihar Kebbi kamar ma sun yi makarantun nan kuɗi, saboda irin ƙarfafawa da kuma gudunmuwar da yake ba su a gehen ilimi. Sannan ga shugabancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ina mai tabbatar ma da irin tarbiyyar da an ka samu, irin ci gaban da talakawa na samu, wallahi ba a ma misali. Inda za ka fahimta haka nan, mata ne ya tsundumar da mata ne cikin siyasa, sun shigo ana damawa da su, saɓanin waɗansu gwamnoni da an kai. Ɗiya ne sun shigo cikin siyasa ana damawa da su. To abin da nake son ka gane, da a ce gwamnatin jihar Kebbi ba gwamnati ta mai son ci gaba da koyar da matasa harkokin ilimi ba, wala da ba zai bari mata ne da ɗaya ne su shigo ana damawa da su ba. Amma muna gani irin posting posting da ziyarorin da ɗiya ne da mata ne ka kai garuruwa da dama a cikin jihar Kebbi. So a nan babu abin da za mu ci da ci gaba wanda mai girma Gwamnan jihar Kebbi ya kawo, gaskiya sai dai hamdala. Mu ma da ba 'yan jiha ba mun gani, to ina ga 'yan jiha?
Mahmud MD, idan kai duba da cewa ku ba 'yan jihar Kebbi ba ne, 'yan jihar Sokoto ne. Kar ka manta cewa dole a kowace jiha ba za a rasa jam'iyyar adawa ko kuma 'yan adawa masu sukan gwamnati ba. Gwamnatin jihar Kebbi, kamar yadda ka yi magana, mai girma gwamna kuma da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya taka rawar gani kuma ya abin a zo a yaba, alhamdulillah, an gani kuma an shaida. So irin masu sukan gwamnatin jihar Kebbi da shi karan kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda na tabbata dole tun da abu ne wanda ya shafi media da kuma gidajen talabijin da gidajen rediyo da kuma kowa na da dama faɗin ra'ayin kansa, ya kuke gani game da, ko in ce me zaka ce game da masu soki-sokin gwamnatin jihar Kebbi da shi karan kansa mai girma gwamna?
Dalijin ko ai alƙalanci a hili yake ai. Sannan shi wanda duk ke jan ragama al'umma, dole sai ka samu 'yan adawa ai. Amma mu mun sani cewa, da kuma 'yan adawa ɗin sun sani cewa, ko jarabawa an kai a cikin aji, in ka samu 60% ka yi passing, ka wuce. So a gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba 60 ba, ya samu 90% a cikin abubuwan da ya gudanar. So sannan inda za ka duba da maganan masu sukar gwamnatin Dr. Nasir, kaga ya koma kansu? Bai koma ba, saboda ƙarami ake suka ya biyo, wanda bai yi ba ake suka ya waiwayo. Ka riga ka san kayi, kuma al'umma sun san kayi, to menene?
Ta haka ba za ka tsaya wahalar da
To me za ka tsaya? Ba gashi muna kare shi ba, mu ma da ba 'yan jiha ba, mu din ma da ba 'yan jiha ba, ga mu muna kare shi, kuma akan gaskiya muke kare shi. Don haka duk zagin mai zagi da sukan mai suka, mu alhamdulillahi gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wallahi duk abin da aka yi jihar Kebbi yayi, shi ya biyo talakawan jihar Kebbi bashi, ba wai talakawan jihar Kebbi ke bi ne bashi ba. Don haka ita magana adawa kuma dole sai an samu masu farfaganda siyasa ko waɗanda ake biya, duk mun san akwai su. Akwai waɗanda ake ɗaukowa a biya su kuɗi su taho su zagi mutum, su soki mutum, alhalin ƙarya ce. Shigowa ta jihar Birnin Kebbi, duk yadda nake ganin ana nuna ta a media, wallahi ba za ka tabbatar suwa ba sai ka shigo. Ka duba a gani, cikin shekara 2 gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, in ka shigo cikin Kebbi, wallahi ta koma sabuwa. Kebbi ta haskaka. Wallahi duk wanda ya shekara 2.5 bai shigo Kebbi ba, in ya shigo wallahi sai ya tabbatar da ta canza.
Kamar da me kenan?
Kamar da irin ayyukan alkhairi. Da daddare wallahi ko ba wuta, duk inda ka bi haske yake jihar Kebbi, duk inda ka bi walƙiya yake jihar Kebbi, duk inda ka bi baka ganin shara cikin jihar Kebbi, duk inda ka je tsaf za a ganin jihar Kebbi an gyara ta, an wanke ta, an haskaka ta. To duk mai irin wannan wallahi ba a ganin baya ne. Sannan wallahi tallahi tsakanin gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da talakawa wallahi sai godiya. Don haka in ka ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai koma ba gwamna ba, to wallahi lokaci abbe ba na yin zaɓe, don da lokacin zaɓe ya yi wallahi ya gama koma kujera ta yi. Saboda ina da hujja da dalili na faɗin haka. Hujja ta, Allah ya faɗi duk wanda yake ci da al'umma da dukiyarsu da an ka basu, yake kula da dukiyarsu da an ka basu, ko kuma yake ci da al'umma da dukiya ta yi, to wallahi ba zai taɓa kunyatar da shi ba, kuma ba zai taɓa ƙarar da wannan abun ba.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai a Mahmud MD daga Sokoto. Mahmud MD, ka ɗan yi bayani akan su maganar 'yan adawa ko in ce masu soke-soke. To wani kira kake da su a taƙaice, jan kunne ko jan hankali zuwa ga su masu soke-soken nan?
Alhamdulillahi, zan yi jan kunne da kuma kira akan masu suka gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kiran da zan yi a gare su, su duba su kuma yi alƙalanci da kansu, su duba su yanke hukunci da kansu. Idan aka ce gaskiya, kowa ya san gaskiya, sai in ya bijire ya ƙi haɗi. Kiran da zan yi gare su shine, mu har gobe tahiyar Kauran Gwandu jihar Kebbi ita muka yi, kuma Kauran Gwandu ya faɗi a zo a haɗu.
Da ƙarhi a ci da jihar Kebbi gaba. Don haka kiran da zan yi ga masu suka gwamnatin Kauran Gwandu, su yi hankuri su bari, saboda ikon Allah na ka tahiya, ba ikon mutum ba. Su taho su yi mubaya'a su bi, ƙofa ta buɗe take, wallahi zai anshi kowa kuma zai tahi da kowa. In ka shigo, da wanda ya shekara 10 cikinta da kai da ka shigo yau, wallahi ya ce duk ɗaya, zai tahiya da kowa, babu wani nuna harkar bambanci a ciki. Don haka ina kira ga 'yan adawa masu sukan gwamnati su yi hankuri su taho su bi a tahi da su, saboda gwamnatin Ƙaura sai ya yi gwamna shekara 8 ya ƙare, ya aza wani gwamna ya yi shekara 8 ya ƙare, ba a san adadin da zai iya ɗauka a cikin jihar Kebbi yana siyasa ba.
Mahmud, idan muka yi duba da kowace jiha gwamnoninsu suna da mukarrabai, bari mu a taƙaice mu ce cabinet. Cabinet sun ƙunshi kwamishinoni da makamantan ire-iren waɗannan. A shin me za ka iya ce mana game da irin ci gaban da cabinet ɗin mai girma gwamna suke kawo a jihar Kebbi? Shin labari na kai muku, kun gansu ko kuma kun ji kunnen ku ko kuma kuna da labarin abin da ke faruwa jihar Kebbi?
Na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma ina jiran ta dama. Cabinet ɗin mai girma gwamna, musamman kamar yadda ka faɗi kwamishinoni, muna gani sosai irin ƙoƙarin da suke yi, muna gani irin rawar da suke takawa a gaban gwamna da kuma bayan gwamna. Musamman zan iya cewa muna yawan ganin posting ɗin abubuwan alkhairin da ɗaiɗaiku daga cikinsu waɗanda ni na gani zai iya faɗi, kamar irin a ce Commissioner of Finance na jihar Kebbi, Garkuwan Ƙaura, Honorable Abubakar Muhammad Cika, bakin gwargwado yana ƙoƙari gaban gwamna, yana ƙoƙari bayan gwamna, kuma mun gani mun shaida. Kamar irin Muslim, Commissioner of Works na ayyuka, yana ƙoƙari gaban gwamna, yana ƙoƙari bayan gwamna. Kamar irin Honorable Commissioner for Local Government Dutsen Maji, yana ƙoƙari gaban gwamna, yana ƙoƙari bayan gwamna. Duk ban mu shigo jihar Kebbi ba muke ganin wa'yanga mutane, muke ganin suna iya ba da gudunmuwarsu gaban gwamna da bayan gwamna. Kuma wallahi duk wanda bai yi an sani, duk wanda ka yi an sani. So gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya samu cabinet masu iyawa da yana nan da bainan. Ba a cewa kowa, amma wallahi cikin cabinet ne kashi 80 suna ƙoƙari gaba ne kuma suna ƙoƙari baya ne. Alhamdulillahi, ya gode ma Allah. Wannan ma wata babbar ci gaba ce da nasara Allah ya bashi, bashi mutane na ƙwarai kusa da shi, bashi masu so ne, masu son ganin jihar Kebbi ta ci gaba kusa gare shi.
Mahmud, muna godiya ƙwarai da wannan tsokaci da kai muna game da mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma cabinet ɗinsa da kuma ita karan kanta jihar Kebbi baki ɗaya. Mahmud, wani sako kake da shi wanda zaka isar wa matasa na ƙasa ga baki ɗaya, kama daga ita Sokoton da Kebbin da Zamfaran da kuma ƙasa ga baki ɗaya? Saboda ai idan muka yi duba da muna gab-gab da cimma mataki na sake maimaicin gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu da shugaban ƙasa. Wani kira kake da su idan Allah ya kai mu wannan lokaci da su farga ko su ankare ko kuma su san abin da ya kamata?
Alhamdulillahi, abin da nake so in yi kira ga matasa shine kowace jiha matasa sun san wake mulkin su, wake shugabancin su, su wake kula da al'amuransu, za su yi kansu alƙalanci. Yanzu kai ya waye ai, talakawa sun san wanda yake yi da su, sun san wanda bai yi da su. Don haka ina kira ga talakawa, matasa, duk matasa suke zaɓe, mata da matasa. Don haka kiran da zan yi, kowane matashi, kowace matashiya, mata na jihar Kebbi da kuma na Najeriya ga baki ɗaya, wa'anda sun kasan sun je wancan lokaci yanko katin zaɓe an ce ba su isa ba, to su yi ƙoƙari yanzu su koma, saboda ƙarin shekarunsu ya kai na su koma a yi musu. Ku tabbatar da kun yi, kun taho kun aje ta inda ba ta gara ba ta gunda, saboda lokacin zaɓe ku hito ku zaɓi cancanta, ku hito ku zaɓi ra'ayinku, ku hito ku zaɓi mai tausanku, ku hito ku zaɓi mai son ganin ci gabanku. Kada ku yadda a ruɗe ku. Har yau ina faɗa muku, kada ku yadda a ruɗe ku.
To, alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai Mahmud MD Sokoto da wannan takaitaccen jawabi da ka yi mana a nan jihar Kebbi, inda ka kawo mana ziyara. Baya ga haka kuma kai kira ga matasa mata da maza da su farga su kuma tashi tsaye domin ganin sun mallaki katin zaɓe kuma su adana ta inda ba ta gara ba ta gunda, domin idan Allah mai kowa mai komai makadara al'amura ya sake kai mu lokacin zaɓe, su fito su zaɓe cancanta, kuma kada su bari a ruɗe su da huloli da taliya da atamfa da makamantan ire-iren waɗannan. Muna godiya ƙwarai, kuma matasan a jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya suna godiya ƙwarai. Yanzu kan a madadin ni Bello A Dalijan tare da shugabanmu Alhaji Yahya Bi Abubakar da kuma Ayuba Ibrahim Kakumi, ku kasance tare da mu wani lokaci daga nan Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Masalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.